أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitabil Aziz, wanda Dr. Abdul Azim Badawi ya wallafa. A yau Talata, 22 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 10, 2025 miladiya. Wannan shine karatu na 139 a cikin wannan littafi namu mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitabil Aziz, a wannan masallaci namu na Masjidit Tauhid a wannan gari na Mai'adua cikin jihar Katsina. Idan ban manta ba, satin da ya gabata mun tashi, mun tsaya, mun gama Kitabul Ashriba. Yau za mu tashi a cikin Kitabul Wasiya. Kitabul Wasiya, shafi na 525. Malam ya ce Kitabul Wasiya, littafi da zai magana akan yin wasiya. Kuma wasiya mu ma a Hausa wasiya ake cewa. Ta'rifuha: alwasiyatu ma'khuzatun min wasaitu shay usihi. Ita wasiya daga wajen wasaitu shay an ciro ta, cewa na sadar da wani abu. Iza ausaltuhu, yayin da na sadar da shi. Na yi wasiccin wani abu yayin da na sadar da shi. Falmusi, wanda yake yin wasiya, wa salama kana fi hayatihi ba'da mautihi, ya sadar da abin da yake lokacin da yake raye bayan mutuwarsa. Wannan ita ce wasiya. Wa hiya fi shar'i, a shari'a, hibatul insani ghayrahu ainan aw dainan aw manfa'atan, shine kyauta da ɗan adam mutum zai ba waninsa, sawa'un kyauta ɗin nan ta kuɗi ne ko ta gida ne ko ta wani abu, aw dainan, ko bashi da zai ce a biya, aw manfa'atan, ko amfanin wani abu ya ce a rinka bayar da kuɗin hayan nan, ala an yamlikal musa lahu, amma mutum ba zai mallaki wannan abun ba wanda aka yi mishi wasiya, lahul hiba, wanda aka bashi wannan kyautar, ba'da mautil musi, sai bayan mutuwar wanda ya wasiya. Wannan ita ce wasiya. Shine duk abubuwan da za mu rinka yi, amma ba za a amshe su sosai bayan mutum ya mutu. In ce na yi sadakar waje na, fili na ko gidana ko abin hawa na ko wani kuɗi ga wani, na yi wasiya. Da zarar mutum ya mutu, wanan nan da ya mutu, to sai a ba wanda ya wasiya ɗin wannan. Wannan wasiya, daga cikin hikimominta, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya aikin lada na musulmi. Akwai abubuwan da dama da mutum watakila ba zai iya yin su ba lokacin yana raye. Akwai abubuwa da dama watakila da mutum yake jujjuyawa na kasuwancin shi da kuɗaɗen mutane. Wataƙila akwai basussuka da yawa a kan shi. In ya ce yanzu zai iya ɗaukar su ya bayar, wataƙila za a ɗan samu matsala a jarinsa ko a wani abu. To sai Allah madaukakin sarki ya abin nan ɗin wasicci, cewa na yi wasiya kaza, in na mutu wane yana bi na kaza, akwai kayan wane a wajena a shagona na kaza, jarinmu mun haɗa da wane ne ya bani kaza, ko kuma a ba ɗan uwana kaza, ko a yi kaza. Duk wannan nau'i ne na wasiya.
Don haka hukumuha, hukuncinta, wa hiya wajibatun ala man lahu malun yusi fihi. Duk da yake wasiya an yi saɓani da yawa a kanta da kuma maganganu da aka yi. Shi yasa malam a nan ya ce wajiba ce akan wanda yake da dukiyar da zai yi wasiya. Mutumin yana da ɗimbin kuɗi, kana da kuɗi masu yawa wanda iyalanka za su iya wadatuwa da kuɗin nan har a samu rara. To akwai ‘ya'yanka matsalan wanda suka mutu kafin a raba gado, kuma ga ‘ya'yansu suna nan, wanda in tunda su suka riga ka mutuwa, kaga su ba su da gado. Akwai ‘yan uwanka, yayyanka da ƙannanka, ƙannan babarka, wanda tunda kana da far'ul waris, kana da ɗa, su ba za su ci gado ba. Akwai masu ma hidima a kasuwa, su suka yi ta bauta, suka yi ta ma bauta, wanda su ba za su ci gado ba. To duk irin waɗannan ababen sai ka rubuta cewa idan ka mutu a ɗauki wani kaso daga cikin dukiyarka a ba su. To wannan malam ya ce yin hakan wajibi ne. Ko kuma a'a, wani bashi da ake binka wanda babu cikakkiyar shaida, ba a yi rubutu ba, ba a yi komai ba, amma kai ka san wane yake binka bashi. Wataƙila in ka mutu, ko dai ya ji in ya zo ya ce a bashi bashi, bai da wani abu, dalili, hujjoji da zai proving cewa kana bin shi bashi. Ko kuma wani kasuwanci da kuke da wane, kai kake ɗauko kayansa, yana turo ma kaya daga Kano, yana turo ma kaya daga wani waje, daga Nijar, daga Kwangwalam, daga ina ne a shagonka, wanda in ka mutu ba wanda ya san wannan harka a tsakaninku sai kai da shi. To ashe duk mai irin wannan wajibi ne fa kullun ya rinka rubuta wasiyarsa. Wajibi ne. Idan har da irin wannan a kanka, ka kwana ɗaya biyu baka rubuta wasiyarka ba, to ka saɓa Allah. Saboda ai mutuwa za ta iya zuwa kullum. Me kake kuma kai kanka baka wa kanka gata ba. Cike kake da bashin mutane da kayan mutane a shagonka, cike kake da bashi da ka amsa, kuma babu wani rubutu takamaimai. Kuma ka san yanzu ɗin nan kafin mu gama karatun nan kana iya fita ɗin nan, zaka iya faɗuwa ka mutu. Kuma ƴaƴanka idan wa'annan sun zo suka ce musu akwai bashi na akan wannan, babu wani shaida, ba kaɗan ne daga cikin ƴaƴa wanda suke iya biya. To irin wannan wajibi ne mutum ya rubuta wasiya. Gaskiya duk wanda yake kasuwanci da kuɗin mutane a hannunsa, duk wanda yake da mutanen da suka bashi jari ya juya, duk wanda mutanen da suke bin shi bashi ba wata takamaiman shaida da aka rubuta, to wajibi ne ya samu littafinsa, diary ɗinsa, ya rubuta duk irin waɗannan wani, duk kullum ya rinka updating ɗinsa. Idan na biya wani, sai in zo in kashe, sai in soke. In na karɓi na wani, sai in zo in rubuta. Kullum in rinka yin wannan. To wannan yana jikin wasiya ta wajiba da ya kamata mutum ya kula da ita. Akwai wasiya wadda ke mustahabba, wanda an so kana da dukiya da gudu, kuma ga 'ya'yanka za su iya wadatuwa, kuma ga 'yan uwanka, ga sauransu, ga sauransu, ga abubuwan da za ka yi a ba wani, a ba wannan, dukiyata ta kaza a yi masal, a gina makaranta a waje kaza, shaguna na na kaza, a ɗauki wannan kuɗin a rinka biya malaman makaranta kaza. To duk wannan mustahabba ce. Akwai kuma wasiya wadda take muharrama, wanda haramun ne ka yi ta. Imma dai wasiyar da za ka yi, ka yi wasiya ga mai gadonka, inda zai za mu karanta la wasiyata alal warisi. A cikin ‘ya'yanka ka ware wani ka ce in ka mutu a bashi wani abu, ko matanka, dan wannan yana ma ɗa'a ko yana ma wani abu, ko matarka ita da ta yi jiyarka ta sha wahala. Ga wasu mata, kana da mata biyu ko uku, ɗaya ce take kula da kai, take wahala da kai, su sauran ba ruwansu. To haramun ne ka mata wasiya ka ce a bata kaza in ka mutu. Duk wanda zai ci gadonka haramun ne ka bashi wasiya. Ko kuma kuɗin kaɗan kaɗan ne, ‘ya'yanka ɗin kansu za su ka mutu ka bar su cikin suna halin ƙaƙanikayi, to haramun ne ka ce a ɗauki wani dukiya a bayar na wasiya. Ya ce ƙala ta'ala, dangane da wajibcinsa, Allah ya ce kutuba alaikum, Allah madaukakin sarki ya rubuta muku, ai furida alaikum, ya farranta muku, idza hadara ahadakumul maut, idan mutum mutuwa ta zo mishi, In taraka khairan, in zai bar wasu maɗuɗan kuɗi, in zai bar wasu dukiya, alwasiya lil walidain wal aqrabina bil ma'ruf, yayi wasiya ga iyaye da kuma ƴan uwa bil ma'ruf, haqqan alal mu'minin, kuma wannan wajibi ne akan mu'minai. To wannan aya, duk da yake wasu nau'i na ayoyin an yi naskhin su, domin manzo Allah ya ce la wasiyata lil warith, dan haka iyaye kuma a kowane yanayi in dai suna raye sai sun ci gado. Ƴan uwa kuma akwai yanayin da za su ci gado, akwai yanayin ba za su ci gado ba. In kana da ɗa, kaga uwa ko uba, in kai ka haifi duniyar nan duk suna nan sai sun ci gado in suna raye. Amma ƴan uwanka, yayyanka da ƙannenka, idan kana da far'ul waris, kana da ƴaƴa, ba za su ci gado ba. To ashe in baka da ƴaƴa sai ƴan uwa, to ba za ka musu wasiya ba. Amma in kana da ƴaƴa, to ya abin da yake ka yi wa ƴan uwanka wasiya. To wannan da kuma wasiccin da za ka yi ga ƴaƴan ɗanka wanda ya mutu, kamar yadda muka ce kana da ƴaƴa amma wani yana da ƴaƴa ƙanana sai ya mutu kafin ka, sai aka zo raba kuɗi. To shi yasa wasu malaman suka ce shi ma wajibi ne ka mushi wasiya, in ma daidai kuɗin da ɗan babansu inda yana nan zai ci gado, ko kuma a'a ala hududu thuluth, ko ɗaya bisa ukun da ya halatta, ko ɗaya bisa huɗu, ko ɗaya bisa biyar. Mu gane, in ina da dukiya ya halatta kamar yadda za mu karanta a hadisi in yi ɗaya bisa uku. To ɗaya bisa uku haddil adina ne, amma inda zan ba da ɗaya bisa huɗu ya fi falala, in zan ba da ɗaya bisa biyar ya fi falala. Domin har kullum ka bar ‘'ya'yanka da kuɗi da za su riƙa kansu, su samar wa kansu rayuwa, ya fi ka bar su a talauce suna neman roƙon mutane su ba su kuɗin makaranta ko su ba su wani abu. To kaga duk wannan shi ma wajibi ne a ciki kai ba wannan jikokin naka wanda ubansu ya mutu. Wasu malamai suka ce in ma ba ka yi wasiyar ba ka mutu, to ya halatta a dukiyarka a zo a fitar da daidai wannan sulus ɗin ɗaya bisa uku, ko kuma in ɗaya bisa uku ma ya fi na sauran 'ya'yan kuɗi ne masu yawa, to sai a fitar da gadon ɗan babansu duk da ya mutu ɗin. To 'yan uwansa da suke raye nawa suka samu? Sun samu miliyan 5 5 ko miliyan 10, sai a fitar iya wannan sai a ba 'ya'yan jikokin, a ce wannan ko wasu ce aka yi muku tunda babanku baya nan, ba zai ci gado ba. Wani Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi yarda da shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma haqqu mri'in muslimin lahu shay, ay la yanbaghi limri'in muslim, bai halatta ga mutum musulmi, lahu shay'un yusi bi fihi, yana da abin da zai wasiya da shi. Bai dace ba ga musulmin da yake da abin da zai wasiya da shi, yana da kuɗi, yabitu lailataini, yayi kwana biyu, illa wasiyatuhu maktubatun indahu, sai wasiyarsa ta zamanto a rubuce a wajen shi. Duk wanda yake yana da abin da zai wasicci da shi, wajibi ne, bai kamata ba a ce bai da wasiya. Ba wani ɗan kasuwa, in dai ba jarinka ne ga baki ɗaya 100% a kasuwancinka, in har ka san da kuɗin wasu da kayan wasu, wajibi ne ka rubuta wannan wasiya. In ka san ana bin ka bashi, bashin da babu proof, in ka mutu ba za a iya zuwa wanda yake bin ka bashi ya iya gabatar da shaida naka ne. In har kana da wani abu na dukiyar da ta yi rarar da zaka ba wani, to wannan wajibi ne kai. Shi yasa Abdullahi dan Umar da ya ruwaito wannan hadisin, aka ruwaito cewa bai tun da ya ji wannan, kullun ta Allah sai ya duba wasiyarsa ya sabunta ta. Domin ai yufaji'ukal maut, mutuwa za ta ima fuji'a. Dubu nawa a kasuwanci yanzu sun mutu sun tafi, abokan kasuwancin su ba su da yanda za su yi, sun yi Allah ya isa. Kana nan lahira, kai kana kabari suna jibgakka, kai kuma yanzu nan gun ƴaƴanka kuma suna cin kaji, suna morewa da dukiyar mutane, saboda babu. Amma inda wasiya, shi yasa ake farkon abin da ake tambaya, ina bashi, ina wasiya, ina kaza, duk a fitar kafin ma a zo a yi wani abu. Miqdarul mali alladhi tustahabbu alwasiyatu fihi, gwargwadon abin da ya halatta ka fitar da wasiya. An Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, an karbo daga Sa'ad dan Abi Waqqas, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala, yace ja annabi sallallahu alaihi wasallam ya'uduni, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gaishe da ni yayin da bai da lafiya, sun zo Makka. Wa ana bi Makka, ina Makka a shekara ta 10, bayan an yi hijira da shekara 10, an yi fatahu Makka, an zo hajjatul wada. To shi da ya zo Makka sai rashin lafiya mai tsanani ta kama shi, wanda har yana zaton cewa ba zai iya rayuwa ba, wato zai iya mutuwa, domin alamun rashin lafiyar duk ta kama. Wa huwa yakrahu an yamuta bil ardi allati hajara minha, kuma yana kin ya mutu a hajjin a ƙasar da ya hijira, tunda yanzu ya hijira daga Makka ya zo Madina, yanzu an dawo Madina, an dawo Makka, kuma zai mutu, sai yake tunanin cewa in ya mutu to wataƙila ba za a bashi ladan hijira ba. Ya yi hijira kuma in ya dawo garinsu ya mutu, ai zai gamanto kamar bai yi hijira ba. To shi yake shi ga yi wannan ijtihadin, sai ya ƙi ina ma kar da ya mutu a Makka. Qala, manzala sallallahu alaihi wasallam da ya zo duba shi ya ce, yarhamullahu ibna Afra, Allah ya ji kan ibna Afra. Afra babarsa ce, wasu suka ce ibna Afra ibna Khawla, shi yasa a wata ruwaya ta zo ibna Khawla, a wasu suka ce ita ce mahfuza, wannan waham ne na rawi ya ce ibna Afra. Wasu kuma suka ce a ibna Afra din da ibna Khawla ta iya zama mahaifiyarsa ibna Khawla din, akwai ɗaya daga cikin sunayen da ake kuniyarta ko sunayen da ake faɗa mata akwai ibna Afra. To almuhim dai manzo Allah ya mishi addu'a, Allah ya ji kanka ya kai ɗan Afra. Qultu, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, usi bi mali kullihi, ni zan yi wasiya ga dukiyata ga baki ɗaya. Kaga sahabbai a injury time na rayuwarsu, saboda sun yi imani da lahira, babban abin da yake gabansa ya zai aikata wani alkhairi da zai samu ladansa. Shi sai ce zan yi wasicci da dukiyata ga baki ɗaya, saboda ya gaskata abin da yake wajen Allah, ya yi imanin abin da ya aikata na alkhairi shine ribarsa a rayuwa, ba dai abin da ya ci ya sha ba ko ya ciyar da mutane. To shi yasa yake gani. Qala la, zala ya ce a'a, kakkai wasici da dukiyarka ga baki ɗaya. Fashatru, sai ce to rabinta, ɗale ne in ba da rabin dukiyata. Qala la, ya ce a'a. Qultu ath-thuluth, ya ce 1 bisa 3. Manzo Allah ya ce fa thuluthu wa thuluthu kathirun, ya ce 1 bisa 3, 1 bisa 3 ma fa da yawa. Innaka an tad'a warasataka agniya, ka bar maga wanda za su gaje ka suna da wadata, khairun min an tad'ahum alatan, yafi alkhairi ka bar su talakawa, yatakaffafuna an-nasa fi aidihim, suna miƙa hannayensu suna bara. Wa innaka mahma anfaqta min nafaqatin fa innaha sadaqa, ka sani duk abin da ka ciyar na wani abin ciyarwa to sadaka ne a gare ka. Manzo Allah yake so ya nuna mishi duk abin da kai, duk abin da kai ta yi sadaka ne. Hatta luqmatu allati tarfa'uha ila fi imra'atika, har lomar da zaka kawo abinci wajen matarka ta ɗaga ta ci, ita ma sadaka ce. Manzo Allah yake so ya lallashe shi, ya nuna mishi kayi ayyukan alkhairi suna da yawa kuma kayi su da yawa, hatta lomar da kai, hatta abincin da kake ba matarka da 'ya'yanka sadaka ne, ballantana wanda kake ba maƙotanka, ballantana wanda kake ba mabukata, ballantana almajirai, ballantana duk wani abin alkhairi da kai an sajjala fa an rubuta, sadaka ne a gare ka. Wa asallahu an yarfa'aka, kuma manzo Allah ya ce wata il Allah madaukakin sarki zai tashe ka. Wannan rashin lafiyar kai da kake ganin last time ɗinka ne, da kake ganin ƙarshen mutuwa ta zo, manzo Allah ya ce insha Allah ina roƙon Allah ma zai tashe ka. Fayantafi'u bika nasu, fayantafi'u bika nasu, wasu mutane su amfana da kai. Zaka je ka girma, ka tashi, ka rayu, ka zama gwamna, ka zama shugaba, ka yi jihadi, ka samo ganima, ka musuluntar da mutane, ka yi wa mutane kyauta, ka yi wa'azi, ka yi musharaka a taimakon musulunci, a yi futuhat da kai, a bubbuɗe garuruka da kai. Sa'ad bin Abi Waqqas.
Wa yudarru bika akharun, wasu kuma za su cuci da kai, domin kafirai ne zaka kashe su, kuma ka kashe su su tafi wuta. Walam yakul lahu yawma idhin illa ibnatun, kuma a wannan lokacin bai da kowa sai ya mace guda ɗaya. To kaga wannan hadisin ya nuna mana abin da yake nuna miqdar. Shi yasa anan malamai daga farko sai suka yi saɓani akan menene abin da ya halatta. Tunda manzo Allah aka ce fasulusu wasulusu kasir, ai haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fasulusu wasulusu kasir, ya ce 1/3, 1/3 ma da yawa. To wasu sai daga nan wasu malamai suka ce manzo Allah ya ƙi 1/3. Sai suka ce to abin da ya halatta mutum ya yi wasiya da shi 1 over 4, 1/4. Wasu suka ce a'a, 1/5 ya fi falala. Shi yasa wasu malamai suka ce a'a manzo, wasu kuma suka ce a'a, ƙalla abin da zaka iya yi da shi kakkau shine mafi karanci 1/3. Akwai sai kai 1/4, 1/5. Amma ita wasiya wanda ya 1/5 ya fi wanda ya 1/4 lada, wanda ya 1/4 ya fi 1/3 lada. Wato ita karanta ta dan ka bar ƴaƴanka da kuɗi to ya fi lada. To shi yasa za ku ji malamai akwai wanda suka yi wasu sun ce as-sulus, 1/3 shine haddil adna, wasu suka ce a 1/4, wasu suka ce 1/5, wasu suka ce daga nan kuma duk abin da ka ga dama, in 1 over 10 ne, in over 3 ne. Yanzu dai an gaya ma daman, an faɗa ma inda ba za ka yi ƙasa da shi ba. In ma 1 over 100 ka ce, to shikenan na dukiyarka a kasa ta kashi 100 a bada ɗaya. Sannan wannan hadisin ya nuna mana cewa kamar yadda na faɗa, duba mara lafiya ga shugabanni. Ka duba manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce wani bai da lafiya sai dai ya je. Muku yanzu yawanci manyan malamanmu da manyan masu kuɗi da shugabanni, in ka ji an ce wani bai da lafiya an je, attajiri ne, mai kuɗi ne, ko wani mutum sananne ne. Ko malamai a gari ku duba manyan malamai, in mai kuɗi ya kwanta zaka ga suna ta zuwa duba. In wani can talaka sai dai in ka zo majalisi ya ce ashe baka ji daɗi ba, bai zuwa. In ɗaurin auren masu kuɗi ne suna ta zuwa, in harkar masu kuɗi ne suna ta zuwa. Domin menene? Babban capitalism ne kace-kace a cikinmu, jari hujja. In baka da kuɗi kai banza ne, ba wanda zai duba ka. Insha Allah ka shekara wata baka fito ba, in ka zo masallaci ka warke a haɗu, ci ashe wani baka ji daɗi ba saboda baka da ko sisi. Amma yanzu kana da kuɗi ka ɗan kwanta, ɗan ciwon kai baka fito ba, ka ji ana ta sallama saboda tsabar neman duniya, tsabar son kuɗi. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Abi Waqqas bai da lafiya, sai da ya je har wajen shi ya duba shi. Kuma haka zaka samu a duk sahabbai, ina wane, mu tashi mu je mu dubo shi. Yana tambayar hatta matar da take saran masallaci, in ya zo kwana biyu in bai ga ina take, ta rasu ko ba ku gaya mun ba, ai mun ga ka shiga gida ka yi bacci, kuma ita wata kwamance ba kowa ba, kawai share masallaci take, ce kai ta mutu ba ku gaya mun haku, ku tashi mu je kabarinta. Sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da mutane a matsayin imaninsu, a matsayin ƙadiyan da fahimtarsu da addini da bin Allahnsu, ba wai abin da suka tara da matsayinsu na duniya. Mu kuma yanzu muna mu'amala da mutane yawancinmu akan me matsayinsu, me suka tara a duniya. Hali ba haka bane ba addinin musulunci. A ruwan addinin musulunci, kuɗi da mulki da menene wasu abu ne ba dan wayanka ba aka baka. Wani kawai muwafaka ce ta Allah. Sai kaga wanda ba kowa ba, wanda in ya zo ba a san ya zo ba, in ya tafi ba a san ya tafi ba, korar shi ake, shi ya fi kowa daraja a garin. Shi yasa ba a so kana wulaƙanta mutane. Wataƙila wani mai darajar ka taka ka je wajen wani fasiki dan yana da kuɗi, wataƙila ɗan luwaɗi ne, wataƙila matsafi ne, wataƙila tataccen mazinaci ne, kai kana ta fama da shi, bi zai ma kuma da ya ɗora ma najasa. Wataƙila mutumin kirkin yana nan ba kowa ba, shi ka ƙyale ka wulaƙantar da shi. Wannan yake nuna cewa mu rinka mutunta mutane dangane da yadda suka kama addini, suka kama musulunci, ba dan abin da suke da akwai ba. Sannan wannan hadisin yana nuna mana kamar yadda na faɗa yadda sahabbai suke son bin addini. Ka duba ya zo rasuwa so yake ba da dukiyarsa gabaki ɗaya fi sabilillah. Saɓanin mu, wani ma ya zo rasuwa so yake cuci mutane.
Na san wanda aka bani labari ya zo zai mutu, yana ɗaɗɗaya, ‘ya'yansa suka zagaye shi, ya duba ya duba ya ga bai da ko sisi. A wanda ya bani labari, abinda ko ya sa ya bani labari, abokinsa ne, sai ya zo wucewa, sai na ga ya kau da kai. Sai na ce, "Kai, ga abokinka can zai wuce, ma sallamta alaihi, ko sallama ba kamar ba?" Sai ce mun, "Kai da Allah ƙyale wannan, dan wuta ne." Na ce, "Kai?" Na yi shiru. Na ce, "Haba Alhaji," kuma babban mutum ne sosai. Na ce, "Haba Alhaji, ya zaka ce mar dan wuta? Kai ka sani." Ya ce, "Wallahi dan wuta ne." Na ce, "Kai, har wallahi kake cewa?" Na ce, "To kai menene?" Ya ce yayi dan wuta. Ya ce, "Barka ji labari, mu uku abokai ne da shi, yasa ni yanzu ba ruwana da shi." Na ce, "Ai na san abokai ne, shi yasa yanda ka ƙyale shi nake mamaki." Ya ce, "To ya zo mutuwa, yana asibiti gargar gargarar da zai mutu, ya tabbatar wataƙila ba zai tashi ba. Kawai sai ya ce yana bin aboki ɗaya, abokin namu, jinai dubu kaza. ‘Ya'yan suka ruga suka ce, "Ashe kai babanmu yana bin ka kaza, amma gashi bai da lafiya, ya muna neman kuɗin asibiti, to da Allah ka ɗan bamu wani abu mu je." Ya ce shi ya ce eh, ai ya faɗa mana yanzu anytime from now zai iya mutuwa. Ya ce, "Ku tashi mu je wajen shi." Ya zo ya same shi halin ba yadda zai yi a asibiti, dole ya zauna, ya koma gefe ɗaya kawai yana ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana, "Ya Allah, ka tashi ba wannan naka." So da ya riga ya faɗa ‘'ya'yansa ga baki ɗaya yana bin shi bashi, kuma gashi ya zo ya same shi a halin da ba zai iya magana ba. Abu ɗaya ne, in har ya mutu dole ya nemo kuɗin nan ya bayar. In ko bai bayar ba, to ya shiga uku, shi da ‘'ya'yansa da zuriyarsa. Za a rinka cewa kuɗin wane ne ya cinye, kuma shi ya san har ga Allah bai bin shi ko sisi. Yana ya koma gefe yana ta addu'a, yana ta addu'a. Kawai bawan Allah nan ya murmure ya tashi, bai mutu ba. Aka ya tashi ya tafi, sanda aka sallamo shi, ya kirawo wannan abokin nashi wanda yake bani labari, ya kirawo ƴaƴansa suka zo wajen shi, ya tara ƴaƴansa gabaki ɗaya, ya ce, "Wane, baka da lafiya, kana dab da mutu, ka ce kana bi na kuɗi kaza, shine ga suna tara wanda a gaban su ka faɗa, ta yaya kake bi na?" Ya ce, "Da Allah wane, kai haƙuri, wallahi gani ne zan mutu ƴaƴana ba su da kuɗi, ba zan bar musu komai ba, shine na ce ina bin ka bashi." To shine ya ce wannan na tabbatar bai yi imani da ranar lahira ba, shi yasa na ce dan wuta ne. Na ce, "To kana da wujahatin nazar, dan gaskiya bai yi imani da ranar tashin alƙiyama ba wannan, amma dai wataƙila yanzu ya tuba, ka janye wannan kalma." To ka duba fa, mutum yana gab da zai mutu. To yanzu haka ai da yawa yanzu ma irin waɗannan fa ga su nan da yawa yanzu a ƙasar nan. Yana cuta, yana menene, in ka tambaye shi wai ka in mutu in bar saboda ƴaƴana, me zan bar musu? Yana sata kuɗin gwamnati, yana cinya mutane, yana bada kuɗi, wai in ka tambaye shi me zai bar wa ƴaƴansa? Da yawa akwai masu wannan tunanin, wai ya kamata in bar wa ɗana wani abu. Me za ka bar mishi? Abin da ya kamata ka bar wa ƴaƴanka, tarbiyya da addini. Umar bin Abdul Aziz khalifa ne fa na ana ce mishi ma khalifa na biyar a musulunci, yana sarkin musulmi ga baki ɗaya duk duniya. ‘Ya'yansa kusan 17 zai mutu zai bar su, ba abin da ya bar musu. Aka zo aka same shi aka ce, "Ya Umar ɗan Abdulaziz, in za ka koma da Allah, ‘ya'yanka ɗin nan abin da za a binne kama in aka ɗauki kuɗin aka ɗauki lukkafani sun ƙare. Ya kamata a samu wani abu na gwamnati, ƙasa ta gwamnati ko wani abu a yi kyautarta, kawai a zo a yanka fili a gabas ko a yamma, kawai a babba su, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Za ka koma a basu wani abu?" Umar bin Abdulaziz ya ce, "Ya lala, ‘ya'yana kala biyu ne, imma mutanen kirki, wa'annan in na basu, Allah ya ce wallahu ya tawalla salihin, Allah ya mun alkawari cewa zai jibinci al'amarin salihai, ka ba ni da hope a kansu. Mutanen kirki ne, to Allah ya tabbatar mun da wannan, ya tawalla salihin. Imma mutanen banza ne, babban musu kuɗi ba su yi banzanci, su rinka kai mun zunufi, da haka na bar musu, na ban bar musu komai ba, su tafi su nemo nasu, sannan su yi cacan su, su sha giyar su, su yi zina, su yi da abin da za su yi da kuɗin su, ba kuɗi na na bari ba. In kuma mutanen kirki ne, shine Wannan da yake faɗa, Umar Abdulaziz da kansa ya bada labari, ya ce na ga ‘yan uwan Umar bin Abdulaziz sarakuna, tunda ɗan sarauta ne, wanda suka mutu suka bar wa ‘ya'yansu kusan dinare miliyan, dan a lokacin in ka ce miliyan ita ce ƙarshen lissafi. Wannan yaran da ba a mutu ba, ba a bar musu komai ba, na ga ɗaya daga cikinsu yana sayan doki 1000, ya samu mutum 1000, ya yi guzuri na mutum 1000, ya ba su, ya ɗora su a kuɗinsu su tafi jihadi fi sabilillahi. Wannan da aka bar wa miliyan 1 at the right time ɗin da aka bar mishi dinare miliyan 1, na gan shi a masallaci yana tsarewa mutane takalmi, suna ba shi dinare ko dinare 2. Naka menene naka? Ka bar wa 'ya'yanka me? Ka bar musu halal in za ka iya, in ba za ka bar musu halal ba ka ƙyale su. Maka rinka cin haram, komi sata kuɗin mutane, zaluntan al'umma don ka tara gidaje da 'ya'ya, a ce 'ya'yanka sun gada, sai me? Ka mutu kai kuma a tambaye ka? Kaga wannan hadisin yana nuna mana cewa ya kamata mu rinka ƙoƙari muna ganin me za mu bari. Abu na gaba malam ya ce la wasiyata liwarithin. Na'am.
Farkon hadisi. Yace ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya'udni wa ana bi Makka. Sai malam ya ce ya zo a Sa'ad da Abu ina ga ba ce annabi ya zo wurina.
Ya duba ni.
Ya duba ni lokacin ina Makka. Wa huwa yakrahu an yamuta bi ardin allati hajar. Sai ce kuma sai malam ya ce Sa'ad yana kyamar ya mutu. To nan da ya ce ya'udni wa ana bi Makka. Ya'udni wa ana bi Makka.
Wai addamirin kana zuwa wajen manzo Allah yake zuwa? Kake nufi? A'a, wajen Sa'ad yake nufi. Manzo Allah ya san ba zai mutu a Makka ba. Wajen Sa'ad yake nufi, kaje ka duba sharhunan hadisin. La wasiyata liwarith. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hizbi abin nan na gaba, la wasiyata liwarith. Babu wasicci ga waris. Wato duk wanda zai yi ma zai gaje ka, to ba za ka bashi wasicci ba. An Abi Umamah al-Bahili, an karɓo daga Abi Umamah al-Jahili, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi khutbatihi. Naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a khutubarsa ama hajjatul wada, a wannan dai shekarar da aka yi hajji ta farko kuma ta ƙarshe. Inna Allah qad a'ata kulli dhi haqqin haqqahu. Haƙiƙa Allah ya bawa kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa, fala wasiyata liwaris, daka babu wasiya ga warisi. Tunda ayar yusikumullahu fi auladikum ta sauka, lizzakari mithlu hazzil unthayayn, fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf. To duk wannan aya har zuwa walakum nisfu ta sauka, to shikenan an ba kowa haƙƙinsa. Naka yanzu ba za ka ce na yi wasiya a ‘ya'yana ba, a wasiya da ‘ya'ya. Kuma ba za ka ce ba a'a, ai yanzu ‘ya'yana manya na musu aure, na ba su gidaje, to yanzu zan mutu ga ƙanana, suwa bari in yi wasiya in na mutu a ba su kuɗi irin yanda na aure yanda na ba ‘ya'yana. A'a, shi ma nan bai ba. Su ai lokacin da ‘ya'yanka suka isa aure ka musu aure, to kamar abinci ne su suke da buƙatuwarsa ka ba su, kamar kuɗin makaranta ne da suke da buƙatuwa ka ba su. Yanzu ba zai yiwu ba a ce ɗana na farko na biyu na ba shi university ya gama, yanzu zan mutu, na yi calculation cewa na kashe mishi miliyan 2, yanzu zan mutu ga ɗana a firamare, in ce na yi wasiya bayan na mutu kafin a raba gado a ɗauki miliyan 2 ɗin nan a ajiye mai shi ma ta university ɗinsa, tunda na yi wa ‘'yan uwansa, sannan a raba gado. A'a, wannan dai haƙƙi kamar daidai yake da abinci. In haka ne kuma sai ka zo ka ce to tun da shi yanzu shekara ta 25 ina ciyar da shi, wannan kuma shekara 1 da haihuwarsa, a yi calculation ɗin abincin shekara 24 a ajiye mishi, da sai ka ce haka. To duk sai malamai suka ce nafsi shai haka ne. Haka ‘yan mata da kaiwa aure, na yi wa ‘yan mata wajen biyar aure, na musu kayan ɗaki, amma yanzu gani shi zan mutu, amma akwai yara ƙanana, ce to su ma a ɗauki kayan aurensu kuɗinsu a ajiye sannan a raba gado, su ma bai halatta ba, ba za a yi ba. Za a raba musu gado shikenan, daidai suke da kowa. Duk wasu abubuwa irin wannan la wasiyatal warisi.
Ko kuma kamar yadda na ce, wani ɗanka ya fi kowa ma hidima, ya fi kowa mai biyayya, sai ka ce kai in na mutu na bashi kantina na kaza, ko na bashi gona ta, ko na bashi kaza, shi ma la wasiyata liwarithin. Ko kuma matarka ita ta yi jiyarka, ita ta sha wahala, sauran ba ruwansu, duk yanda kake ba za ka ci ba ta wasicci ba. Manzo Allah ya ce fala wasiyata liwarithin. In ma mutum yayi to ba za a zartar masa. Ma yuktabu fi sadril wasiya, to abin da ake rubutawa a farkon wasiya, abin da zaka fara rubuta a farkon wasiya. An Anas radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Anas, Allah shi yarda da shi, ya ce kanu yaktubuna fi suduri wasayahum, suna rubuta a farkon wasiccin su. In ka ɗauko suka ce bismillahir rahmanir rahim, hadha ma ausa bihi fulanun ibnu fulanun. Kaga in kai baka iya larabci ba sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, wannan shine abin da wane dan wane yayi wasiya akai. Yashhadu an la ilaha illallah, yana shaidawa babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan, kuma ya shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abduhu wa rasuluhu, bawansa manzansa ne, wa anna sa'ata atiyatun, ya shaida lalle ranar tashin alkiyama za ta zo, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta, wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma ya shaida Allah zai tashi waɗanda suke cikin kabari. Wa ausa, sai ka ce na yi wasiya, man taraka min ahlihi, abin da na bari ga ahalina, an yattaqullaha, su ji tsoron Allah, wa yuslihu zata bainihim, kuma su gyara tsakaninsu, su yi zumunci, su so junansu. Kai wasiya kar su sake su yi rigima, su yi faɗa a cikinsu don kabansu, don ba uwarsu ɗaya ba, ko don kaza da kaza. Wa yuti'u Allah wa rasulahu in kanu mu'minina, kuma su yi wa Allah da manzansa da'a in sun kasance mu'minai. Wa awsahum bima awsa bihi Ibrahimu banihi wa Yaqub, na musu wasiya irin yanda annabi Ibrahim yi wa ‘ya'yansa da Yaqub suka yi wa ‘ya'yansu wasiya, ya bunayya, ya baniya, ya ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-dina. Haka suka ce inna Allah, lalle Allah ya zaɓa muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku sake ku mutu sai kuna musulmi. To in ka rubuta wannan, wannan shine sadrul wasiya. Daga farko kuma in kai nukuta, kai point, daga ƙarshe kuma sai ka rubuta abin da akwai daga cikin wasinci. Ina mutu akwai wani a kasuwanci na yana bi na kaza, na ɗauko kayan wane daga gari kaza, wane ya bani ajiya kaza, akwai kuɗin wane a hannuna, sannan wane wanda muke aiki da shi a kasuwa yake mun yaro a bashi kaza, ƙannena ko yayyena a raba musu kaza da kaza. To duk sai kai wasicci, sai ka buɗe, sai ka riƙe. In wa'annan wannan wasiyar taka tana wajenka kullum, kana ɗaukowa, lokacin da ka biya bashi ka zo ka goge, lokacin da ka ƙara wani bashin ka zo ka rubuta, haka kake tafiya har lokacin da ka cika. Daman kana cikawa, wayanda suka zo gawarka abin da za su ce ina wasiyarsa, ya bar wata wasiya, sai a ɗauko wannan wasiyar sai a karanta ta a cikin jam'i, shikenan sai a fitar da abubuwan da ka ce. Mata tustahaqqul wasiya, to yaushe kuma wasiya take halatta a fitar da ita? Wala tustahaqqul wasiyatu lil musa lahu, ba zai yiwu ba a fitar da wasiya ga wanda aka yi wa wasiya illa ba'da mautil musi, sai dai wanda ya wasiyar ya mutu, wa ba'da sadadid duyun, kuma an ba da bashi. In ya ce ya yi wasiya wane wane a baka 500,000, to sai an biya bashi sannan a duba a ga kuɗin sai a baka. Fa iza staghraqat ad-duyun tarka, idan bashin ya cinye duk abin da ya bayar, falaysa lil musa lahu shay, to baka da wani wasiya, sai a ce kai haƙuri, yayi wasiya, amma da yake yana da ɗimbin bashi, bashi ya cinye kuɗin. An Aliyin qal, an karɓo daga sayyidina Ali, qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bid-dayn qabla al-wasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi alƙalanci sadda ya fitar da bashi da wani ya mutu kafin fitar da wasiya.
Wa antum taqra'unaha min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn. Kuma ku kuna karantawa min ba'di wasiyatin yusa biha, sai bayan wasiya wanda ya wasicci, aw dainin, ko bashi. To bashin duk da yake ya zo a ƙarshe, Ali bin Abi Talib ya ce, amma manzo Allah ga yanda ya bashi ya fara gabatarwa. Kenan wani ba zai karanta ayar Qur'ani ba ya ce ai min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ko dayn. A'a, manzo Allah ya fassara din ya hukunci wannan, sai manzo Allah ya fassara diyun, bashi ake fara fitarwa kafin a zo a fitar da wasiya. Tambihun, faɗakarwa. Malam ya ce lamma kana al-ghalibu ala kathirin minan nasi fi hadha zaman, yayin da da yawa da galibin mutane a wannan zamani, al-ibtida fi dinihim, ƙirƙirar bid'a a addininsu. Da yawa daga cikin mutane suna ƙirƙiro abubuwa su ce addini ne. Wala siyama fi ma yata'allaqu bil janaiz, musamman ma akan jana'iza. Dole yanzu sai mutum mun kula, mun ga yadda ake bid'o'i a jana'iza. Kana min alwajib an yusiya almuslim, wajibi ne musulmi kai wasicci a gidanka, bi an yujahhaza wa yudfana ala sunna. Sai ka rubuta a wasiyarka, a rufe ni, a yi mun likafani, a rufe ni a bisa sunna, ba na son wani abu. Amalan bi qaulihi ta'ala, domin aiki da faɗarsa maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wayanda kuka yi imanin, ku tserar da kawunanku da ahalinku daga wata wuta, wa quduha an-nasu wal hijara, wanda makamashinta mutane ne da duwar wasu. Alaiha mala'ika, kuma akwai masu tsaranta mala'iku, gilazun shidadun, masu tsanani, masu ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanda ba sa saba ma Allah abin da ya umarce su, suna aikata duk abin da aka umarce su. Walidhalika kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusuna bidhalik. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna wasicci da haka. Wal atharu anhum fi zalika kathiratun. Abubuwan da aka ruwaito daga wajen su, hadisan su ko asar ɗin da aka ruwaito daga wajen sahabbai na da yawa. Minha, daga ci, an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas, daga Amir dan Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce anna abahu qala fi mardihi alladhi mata fihi, babansa Sa'ad bin Abi Waqqas a rashin lafiyar da ya mutu haka ya bar wasicci: alhidu li lahadan, ku yi min lahad. Shine wani irin wanda aka wa manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda in aka yi ramin za a zo daga ɓangaren gabas a yi wata yar a gefe sai a saka. Wansibu alayya labina nasban, sannan a sanya mun birgi, a sanya mun birgi ko dutse haka wanda za a sa, wanda za a tokare da shi, kama suni'a bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka aikata da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga yanzu ko wannan a garinmu muna gani ana mutuwa, muna ga abubuwan da ake. To wannan ya ishe ka ka gane in ana saba sunna, to kai sai ka wa gidanka wasicci. Ka ai mun ihun da na ga an je yanzu abokina ya mutu, kuna gani dai mun je gidan, ƴaƴansa suna wayyo Allah mun shiga uku kuma mun lalace. Sai ka tara ƴaƴanka ka ce ban umarta a cikin ku wani yayi ba. Kun ga da yanda aka yi. Naga ana yayyaga aljihu da ana birgima a ƙasa, kan wanda ya sake ya mun, ni ban so. Naga da aka je an yi kaza, an yi kaza a makabarta, ka ayi mun. An yi kaza, a yi mun yanda sunna, a tanadi, a kirawo malaman sunna su faɗi yanda ake yi, shi za a yi, to kai wasicci da shi. Kaga in ka mutu sun yi, to matsalar su ce, ba taka bace. Shine amfani ko ihu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'azzibna Adam bima niha anhu, ana yi wa ɗan adam azaba da abin da aka yi ma kuka. To wanda ya ga ana yi bai hana ba, amma in ka ga ana yi ka hana, in sun yi kukansu to kukansu a kansu zai ƙare, ba za a ma azaba ba. Ya kamata duk mu kalli yadda ake jana'izozi a garinmu, duk abin da suka saba sunna kana dawowa ka tara 'ya'yanka, ni kun ga an yi kaza, an yi kaza, kar kuma ba na so. Tambihu thani, faɗakarwa ta biyu, idza kana li rajulin far'un warithun, idan mutum yana da wani ɗa wanda zai gaje shi, mata fi hayati, sai ya mutu kana raye, fa inna alaihi an yusiya li auladi hadha al-far', to ya kamata yayi wasiya ga ƴaƴan wannan ɗan da ya mutu, bi misli ma kana yastahiquhu al-mayyit, Gwargwadon abin da shi mamacin babansu ya cancanta, au bi shay'in min malihi, ko da wani abu na dukiyarsa, fi hudusu sulus, wanda bai wuce sulusi ba. Wa sulusu kathir, duk da yake sulusi da yawa. Fa in mata wa lam yusi li auladi waladihi, idan ya mutu bai yi wasiya da 'ya'yan ɗansa da ya riga shi mutuwa ba, fa innahum yu'tawna qadara ma kana yajibu alaihi an yusiya bihi, za a ba su gwargwadon abin da yake wajibi ya musu wasiya, sai a ɗaukan musu. Li'anna hadha dainun alaihi, domin bashi ne a kansa. Su ba babansu ya mutu, shi kakan nasu da yake da 'yan wani abu suna ta, shi ma ya mutu, kuma gashi an raba gado ba babansu, da babansu yana raye da an ba su, to su ma sai a ɗaukan musu. Fa in mata wa lam yaktubhu lam yadha hadha ad-dayn, idan mutum ya mutu bai rubuta a ba su ba, to wannan bashin da yake kan shi na haƙƙin ɗansa bai sauka ba. Wa ala hadha al-amalu fil mahakim al-yawm, kuma akan wannan duk mahakim, kotuna na shari'ar musulunci suke aiki. Mun zo ƙarshen babi, kuma a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ka taimake mu. Allah ka mana tagomashin alkhairi. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ka taimaki shugabanninmu. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka taimaki musulunci a duk inda yake. Allah ka taimaki musulmi. Allah ka yi mana maganin duk masu so kawo fitina a cikin mu. Ubangiji madaukakin sarki ka haddasa mana ɗorarriyar zaman lafiya da wadata. Ya zal jalal wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.